الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba dukkanin irin wannan lokaci a wannan rana, muna haɗuwa don karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, littafin babban malamin nan Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na da 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Idan ba a manta ba, karatunmu na ƙarshe da muka yi, duk da sati 2 ba mu samu damar zama ba, mun fara karatu a cikin babun raja, wanda ina jin ayoyin ne kaɗai muka karanta. A bayan mun kammala babi mai magana akan tsoro, shine babul khawfi, to sai kuma malam ya biyo wannan babun da wannan babi da babun raja, ma'ana babun fata, fatan rahama ga Allah madaukakin sarki. Ana son idan bawa ya ji tsoron azabar Ubangiji, a gefe guda kuma ya fatan samun rahama. Kada ka yanke kamna. Allah ta yi la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke kamna daga rahama Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta dukkanin zunubai. To kaga tunda Allah yana gafarta dukkan zunubai, musulmi an hana shi ya yanke kamna daga samun rahamar Ubangiji. To shi yasa za mu fara daga farkon ayoyin sai mu ci gaba. Mala ya ce babun raja, babun fata. Qala Allah ta'ala: qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Wa qala ta'ala: wa hal nujazi illa al-kafur. Wa qala ta'ala: inna qad uhiya ilaina anna al-azaba ala man kadhaba wa tawalla. Wa qala ta'ala: wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah madaukakin sarki ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu, kace ya ku bayina, allazina asrafu, waɗanda suka yi ɓanna, suka yi ɓanna ala anfusihim, akan kawunansu. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke kamna daga samun ramar Ubangiji, domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, domin lalle Allah yana gafarta dukkanin zunubai idan an tuba. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah shi mai gafara ne kuma mai wato mai rahama ne. A nan wurin Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin cewa dukkanin yawan zunubanka in ka tuba Allah zai gafarta maka.
Don a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Allah yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi tuba ta haƙiƙa. Allah ya ce asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atukum. Allah Maɗaukakin sarki ya yi kusa ya gafarta muku zunubanku, ya karkare muku su. Kaga asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atukum, as-sayyi'at ay jami'u sayyi'atukum, dukkanin zunubanku, dukkanin kurakuranku Allah zai gafarta muku in kun tuba. To kaga kenan waccan ayar tana da kama da wannan ayar da muka karanta, tunda Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta dukkanin zunubai. Waɗanda suka yi ɓanna, suka yi aikata sabo abin da Allah ya hana, suka dawo suka yi nadama, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta musu. Kaga abin da ake so shine bawa ya zama mai tuba. Kada ka yanke kamar ka ce kai, zunubi na yayi yawa. To duk yawan zunubin ka, kada ka damu, ka dai tuba. Abinda ake so tuba taubatar nasuha, tuba ta haƙiƙa, tuba wanda ba ta wasa ba. Kada wani matsi ne ya sa ka dole ka ba wannan aikata laihin, ko rashin kuɗi ne, to kada ka yi haka. Ka bar aikata zunubi, ka bar aikata laifi saboda ka kasa samun abin da za ka yi wannan aikin na zunubi. To ba a san bawa ya zama ya bar sabo don ya gagare shi. Kaga ba tuba ba ce wannan. A kana da ikon yi, kana da kuɗin yi, kana da damar yi, amma kuma tsoron Allah ya sanya ba za ka iya yi ba. To haka ake so. Wannan ita ce tuba ta hakika, taubatar da su hake. Ita ce wanda Allah ya kira mu'minin su, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ita ce wanda Allah yake so. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa hal nujazi illa al-kafur. Allah madaukakin sarki ya ce shin muna yin ba mu yin wani sakamako sai ga waɗanda suka butulce mana. Wannan ayar ba a fahimtar ta haka kawai yadda malam ya ciro ta. Kila idan Allah ya sa aka ciro na bayanta aka goya, to sai mutum ya fahimci inda aka dosa. Ita wannan aya tana daga cikin ayoyi a cikin suratul Saba. Allah ya ba da labarin al'ummar garin Saba. Wasu al'umma ne, malamai suka ce wannan garin an yi shi ne a cikin Yaman. To Allah ya ba da labarinsu da abin da ya kasance a gare su da kuma matakin da raddi da Allah ya masu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Haƙiƙa jama'ar Saba dangane da sha'aninsu da wurin zamansu, gidajensu ko garinsu, aya, akwai aya. Idan an ce aya tana da ma'anoni daban-daban. Aya na ɗauka na ibra, ibra to wani abun lura, wanda wannan shine abin da ake nufi. Kaga Allah Maɗaukakin sarki idan ya ce inna fi zalika la'aya, lalle cikin wannan akwai aya, ma'ana akwai abin da za a lura da shi, ya zama wa'azi, ya zama darasi. Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labarin mutanen da suka gabata da irin ayyukan da suka yi. Wannan labarin da Allah yake badawa, ai yana son abun ya zama abun lura wurinmu. Idan ayyuka ne aka yi waɗanda ba daidai ba, don kada mu ma'aikata aikin. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Hakika ya kasance ga mutanen Saba a wurin a gidan dajinsu, maskan nasu kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai aya. Sai Allah ya ci gaba da bani labari ya ce jannata ne an yamini wa shimalin, suna da wasu makama kan gonakai damansu da hagunsu, wanda suke shuka abinci iri-iri. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la.
Waɗannan gonaki idan sun ci Allah, in sun yi shuka, Allah ya ce ku ci daga cikin arzikin Ubangiji, ku gode ma Allah. Allah ya ce baldatan tayyiba, gari ne mai daɗin zama, gari ne mai daɗin zama, shine Saba ɗin, wani gari ne wanda yake da daɗin zama. Wa rabbul gafur, kuma ga Ubangiji mai gafarta zunubai. Kaga wannan rabbul gafur, malamai suka ce shine abin da yake komi daɗi. Wato rabbun gafur na abin da ake ni shine ga dai kana cikin ni'ima, kuma in kai kuskure ka roki Allah sai ya yi maka. Kamar mace ce da take gidan mijinta tana shaƙatawa, tana da ni'imomi, to sai kuma ɗaya kuma ta auri miji wanda yake ga ni'ima kuma ga ba da uzuri, idan ta laihi sai ya mata afuwa. Kaga wannan ita ce ni'imar da ta wuce ma ni'imar take ciki. Ma'ana ba irin maza ba ne ba, ga ni'imar amma sai faɗa, sai cece ku ce, sai tsogomi. To kaga wannan ni'ima ba ta da daɗi. Amma idan aka samu ni'ima game da afuwa, to sai ta yi a ji daɗinta. To yanzu ga gari mai daɗi, kuma Allah ya wadata su da gonaki maka maka da albarkar gona, su ci su sha, in sun laihi kuma Allah suka roki Allah kuma Allah ya gafarta musu. Shine rabbun gafur. Allah madaukakin sarki ya ce suna cikin wannan hali na ni'ima, fa'aradu, sai suka bijire, suka juya baya, suka kutsa wajen ɓanna da ƙetare iyaka ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa arsalna alaihim sailal arim, ya ce sai muka aika musu da wata wato ambaliya ta kogin Arim. Allah madaukakin sarki ya tura musu ambaliya ta kogin Arim, ya balle ya je ya mamaye wuraren. Kun ga in an yi ambaliya to wuri na lalacewa, wuri mai kyau to sai ya lalace. Sai Allah ya ce wa baddalnahu, sai muka canza masu bi jannataihim, da wannan gonakin nasu muka canza masu jannatai ne, muka canza masu wasu gonaki. Da suna cikin gonaki waɗanda suke shuka kayayyaki daban-daban na ni'imomin da suke ci. To da suka kafirce, to shikenan sai Allah madaukakin sarki ya canza masu waɗannan gonakin. Zawata ukul na khamd, na kayan abinci masu ɗaci, abubuwan ci masu ɗaci, wa asalin da kuma itacen tsamiya kaji, wa shay'in min sidrin qalil, da kuma wasu itace na magarya. Kaga wannan ai sun shiga cikin garin wanda yake shuka kayayyaki na marmari, ci abin da yake so. Yanzu Allah ya canza mashi da abubuwa masu ɗaci, abubuwa masu tsami, iccen magarya. To magarya mai ne? Ai kaga magarya ba wani abubuwa ne mai daɗi. Ita magarya ma asali ƙodagon ma ya yi abin yawa. Koko shi ƙodagon da zaka hidda ya yi ɗan abin da zaka saɗe ɗin. Sai aka canza musu da shi. Me yasa aka canza musu da wannan? Saboda karkacewa da suka yi, suka bar tafarkin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Allah madaukakin sarki ya ce zalika jazainahum bima kafaru. Wannan shine sakamakon abin da suka kafirce mawa, shine sakamakon da muka yi masu na kafircinsu, na butulcinsu. Allah ya ce wa hal nujazi illa al-kafur. Yawai muna yin wani sakamako ga wanda ya butulci in ba irin wannan sakamakon ba? To kun ga shine inda malam ya ciro. Me yasa aka yi wannan? Shin muna yin wani hukunci ne mu yi mutum wani mummunan sakamako in ba ya aikata wani abu mummuna ba? Shi Allah madaukakin sarki dama ya ce wa jaza'un sayyi'ati sayyi'atun mithlaha. Wato shi sakamako na mummuna shi ma mummuna ne kwatankwacin shi. Wato abin da kai shi da za a yi ma. Kuma dama Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba ya canza ma mutane halin da suke sai sun canza ma kawunan su daga ɗabi'un da suke da kyau. To kaga ashe Allah madaukakin sarki ya ce wa hal nujazi illa al-kafur. Shin muna yin irin wannan mummunan sakamako in ba ga wanda suka butulce ba ko suka kafirce? Allah baya yin mummunan sakamako sai wanda ya aikata mummunan aiki. To kaga wannan sai a yi fahimtar menene abin da ya sa malai ya kawo wannan ayar. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce illa qad uhiya ilaina, lalle mu haƙiƙa an yi mana wahayi, annal azaba, ita wa azaba ana yin ta ne kadai alaman kazzaba wa tawalla, ga wanda ya karyata kuma ya juya baya. Kenan wanda ya bi yayi da'a ba a bi azaba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai shiga aljanna sai wanda bai so. Sabai suka ce wani ne bai so? Manzon Allah ya ce man ata'ani faqad dakhala aljanna, wanda ya mana da'a zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma duk ya saba mani to wannan shine bai san shiga aljanna. To kaga Allah madaukakin sarki ya ce illa qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kadzaba wa tawalla. Manzo Allah ya ce hakika an mana wahayi cewa waɗanda ake ba azaba kadai su ne wanda suka ƙaryata kuma sannan suka juya baya, suka ƙaryata daga cikin azaba ta Ubangiji, sannan suka juya baya daga addinin Allah. Ka ji mutum ya ce kai lahirar zuwa kai ka gano akwai azabar kabari, kai zuwa kai ka ganta. Kaga wannan izgili ne, yana daga cikin wanda ya karyata. Aba Huraira, Allah ya kara masa yarda, yake cewa duk wanda ya ce ba na abun ka in cinye gobe kiyama la biya ka, ya ce to wallahi bai za ta alkiyama ba, wannan bai yarda tashi alkiyama ba. Duk wanda ya za ta alkiyama yayi kaɗan ya ce ba na in cinye gobe na biya ka, yayi kaɗan. A tashin alkiyama Allah da kanshi ya ce wata ran nasa sukara, za ka ga mutane na tangadi. Allah ya ce wa ma bi sukara, me yasa su wannan tangadi? Allah ya ce walakin na azaban lahi shadid, ce wallahi azaba tsananin azabar Ubangiji ce kawai, azabar Ubangiji ce kawai ta sa su wannan tangadin. Allah ya ce yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ranar da ɗa zai guje ma iyayensa, iyaye su guje ma ƴaƴansu, mata ta guje ma mijinta, miji ya guje ma matar shi, aboki ya guje ma abokin shi. Ranar nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce al-akhillau, wato masoya juna abokai, yau ma'izan a wannan rana aduwwun makiyan juna ne, illal muttaquna, sai waɗanda suka ji tsoron Allah, sai kawai da suka gina soyayyarsu taron su akan tsoron Allah, su kaɗai ne waɗanda za su kasance suna matarin juna. To amma sai ka ji mutum ya ce a bani in cinye gobe kiyama an biya, kaga ƙarya yake, bai yarda da wannan tashi alkiyama ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ya ce rahamata ta yalwaci dukkan komai. Hakika shi yasa Allah ya ce ar-rahman ar-rahim, mai rahama gaban ba a duniya, ar-rahim mai rahama keɓantatta a lahira. Rahamar duniya ta gama kowa, da musulmi da kahiri, duka kowa zai shiga cikin rahamar Ubangiji. Idan rana ta fito kowa za ta haska shi, kowa za ta yi mai haske, ta haska gidan musulmi, ta haska garin musulmi, ta haska garin kafiri da gidan kafiri duka. Idan Allah ya ruwan sama, da gonar kafiri da gonar musulmi duk za ta jika. A duniya Allah ya ba kahiri kuɗi, ya ba musulmi kuɗi, ya ba kahiri lahiya, ya ba musulmi lahiya. Kaga wannan rahama ce ta Ubangiji a nan duniya. Amma a gobe kiyama to ba wanda zai samu rahama Ubangiji sai wanda ya bi Allah, sai mumune kadai.
Sai wanda ya je ma Allah da kyakkyawar zuciya. Illa man atallaha bi qalbin salim. To Allah madaukakin sarki ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahmata ta yalwaci dukkanin komai. Waɗannan ayoyi da muka karanta suna nuna mana faɗin rahama ta Ubangiji. Kuma Allah madaukakin sarki mai rahama ne ga dukkan bayansa. Duk wanda ya aikata wani aiki na sabo, aikin da Allah ya hana, daga baya sai ya ga bai dace ba, sai ya tuba, to Allah zai karɓi tuban shi. Ko da zunubin nan nashi ya kai kowane irin yawa, to Allah zai gafarta mashi matuƙar dai yayi tuba ta haƙiƙa, tuba ta nasuha, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Idan dai mutum yayi tuba ta haƙiƙa, ta gaskiya, to Allah zai gafarta mai zunuban shi. To amma mu sani cewa zunubai iri biyu ne. Akwai zunubai da suka shafi Allah kai ba laihi shi kadai, giya ce ka sha, kaga shan giya zunubi ne, amma Allah kai ba laihi kai tsaye, kaga bai shahi wani abokin halitta ba. Zuwa kai caca ko kai dara, kaga duk wannan zunubi ne tsakaninka da Ubangiji subhanahu wata'ala. To amma zunubi da yake da alaka da wani, haƙƙin wani ne, kaga zunubi ne. To Allah madaukakin sarki da ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta dukkanin zunubai. To ana ne Allah yana nihin zunubi da yake da alaka da shi, baya da alaka da abokin halitta. Duk sabon da kai ma Allah, wanda ya shirka ya bauta ma wannan mutum mutumi, to wannan ya yi shirka, kaga zunubi ne tsakanin shi da Allah. To in ya tuba Allah zai gafarta mashi. Amma zunubi da yake da alaka da wani, sata ce barawo yi, kaga sata laihin kala biyu ne. Allah ya hana sata, kayi sata, sannan kuma ka ɗauke ma wani dukiya tai wanda ba taka bace ba, kaga kayi ma wani laihi kuma kayi ma Allah laihi. To a nan in ɓarawo ya tuba, ɗaya daga cikin biyu za yi, ko dai ya je ya mai da wannan kayan da ya sata, ya je ya sallama ya ce towa ne lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza, mashin ɗin nan naka wala ne na sace shi, amma an yi wa'azi ina da dama, na zo na kama mashin ɗinka gaya, ko kuma ba ni da mashin amma ga kuɗin mashin, yanzu mashin ɗinka sabo ne ana saida shi 200,000 ko 500,000 ko dubu ɗari kaza, to ga su kuɗin ka saya, ina roƙon ka yahe mana abin da ne maka da laifi. To kaga in kai haka shikenan ka hita, sai ka roƙi Allah jalibin zunubin da yake da alaka da Allah, to sai Allah ya gafarta maka. Ko kuma yanzu ka ji wa'azi ka yi nadama, amma ba mashin ko ba kuɗi ko ba ka da abin kuɗi, to ya za a yi? To kaga a nan wurin dole sai in shi ne ya yahe maka. To wane abinka ne na ɗauke shi, yanzu kuma ina da dama abin da na yi, gani ba ni da kuɗin da zan maido ma wannan, ko ba ni da wannan abin, na zo in roƙe ka ka yahe mana abin da na yi maka. In ya ce a ai ba komi, ai shi kenan Allah ya gafarta ma, to shi kenan. Sai ya ce ina, tun da ka sace ma mashin ɗin nan ba ƙara sayan mashin ba, har yanzu ƙasa nake, wallahi ban yahe ba. To Allah ma ba yahe ma wannan abu. Shi yasa zunubi da ya kowane haɗari shine zunubi da yake da alaka da abokin halitta. Zunubin da ya kowane girma shine shirka da Allah. To ita duk da girman shirka, idan ka roƙi Allah, Allah zai yaye maka inda ka bari. To kun ga kenan akwai haɗari ka taɓa dukiyar wani. Shi yasa mutum ya zama mai taka tsantsan, zunubin shi kada ya kasance yana da alaka da wani ɗan uwan halittar shi, wallahi akwai haɗari. Shi yasa masu cutar mutane a kasuwa, masu hayinci, wallahi duk suna cikin haɗari. Wanda za a ba amana al'umma kuma ya ci amanar ta yadda mutane ba san yadda aka yi ci amanar ba, yana cikin haɗari.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da za mu iske hadisan a nan gaba.
Ma'aikata masu cin kuɗin talakawa.
Ƙwarai ka shugabanni kenan ba, duk suna cikin wannan hadarin. Manzon Allah ya raba mukamai, ya ce kai wani kai za ka yi kaza, wani kai za ka yi kaza. Sai ce wani kai ne su to kifa, ana ce masa hawan kirkiratu. Bayan ya ba su mukamai sai manzon Allah ya ce to ku saurara ku ci, dukkanin abin da yake haƙƙinka ne na aiki ka ci halal malak. Ya ce amma ku sani duk abin da ba haƙƙinka ba ne na aiki, daidai da allura idan ka ci sai ka zo da ita a gobe kiyama, sai ka kawo ta gobe kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya waɗa wannan magana sai kirkirta ya ce aka ce ya Rasulallah. Ya ƙara maimaita ya ce to ga mukamin ka ba da so. Manzon Allah ya ce to shikenan kawo mana mukami na. Ya ce duk da haka ina ƙara lalatawa dukkanin abin da sharaɗin aikinka, haƙƙin aikinka ya kama ka ci, ka ci halal malak. Duk abin da ba haƙƙin aikinka ba ne ba ka kutsa ka ci haram, gobe kiyama sai ka zo da shi. Ya ce kada ɗayanku ya zo mani yana kukan raƙumi ya saci raƙumi a gobe kiyama, ko yana kukan akuya, ko yana kukan sanuwa. Kenan duk abin da ka sata gobe kiyama sai ka zo da shi a kanka, kana kuka, kana irin kukan. Aka ce in akuya ce ka sata za a ji kana kuka akuya, idan ka saci mota kana kukan mota. Allah shi kyauta. Shi yasa manzon Allah ya ce wani lokaci zai zo ana rububin mulki, ana rububin mukami, ana rububin a samu matsayi, amma manzon Allah ya ce wasa takuna nadamatan yawmal qiyama. Ya ce wallahi sai ya zame masa nadama na tashin alkiyama. Sahabbai su da ba ruwansu da duniya sun mata saki 100, in an ba su mukami sai su ce ba su. Sai na Aliyu ya ce Abdullahi dan Umar kai zan ba gwamna a Kufa. Ya ce a'a ka nemi wani na, ina da rauni ba ni iya. Ya ce a'a kai zan ba, ba zan ya ce ba zan iya ba. Ya ce to sai na baka gwamnan nan. Kai yau ka taba jin ana cewa zan ba kansila ka ce ban so, zan ba kansila, a'a ba da so kansila ba dan ƙarami bare gwamna. Abdullahi dan Umar ya sai da Aliyu da gaske yake. Aka ce can tsakar dare sai ya hana da kayan shi sai ya bar garin. Ya ce wallahi bai ansa sai dai ka ba wani. Kun ga su da gaske suke yi duniyar nan wallahi ba ta suke ba, taka tsantsan suke. Sai da Umar da aka ba shi kalifanci sai da 'yan gidan shi suka yi mai koke, matan shi suka ce wai mu ka takura mu, an ce ma da matan masu mulki da iya suna jin daɗi, amma mu ya ma muke sha, ya takura komai. Saboda su ba duniya ce gaban su. Mu ko a yanzu wallahi malam da an baka sai a taba murna, an baka sai a taba murna. To ranar da zaka amsa tambayoyi wa'annan masu murna duk ba ko ɗaya cikin kabari kai kaɗai zaka amsa tambaya. Ina ka samu tarosisi, duk kuɗin da ka samu, duk abin da ka samu ya shigo maka a hannunka, wallahi sai ka yi bayani da ka same shi, halal ɗinka ne ko haram ne, kuma ta yaya ka kashe shi. Ɗan kasuwa ne kai, idan ɗan kasuwa ne kai ya kake kasuwancin? Kana yin kasuwancin ka daidai da shari'a ta ce ko kana kaucewa? Idan ma'aikacin gwamnati ne kai, kana yin aikin gwamnatin, ka je kan lokaci ka taso kan lokaci, kuma in ka je kan lokaci din kana yin abin da ya kamata ko ba ka yi? Wallahi sai Allah ya tambaye ka wannan haƙƙin. Shi yasa duk abin da ka samu wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kuma shi in ka wani yadda ka same shi ta nan, to ta ka kashe shi? Sai Allah ya tambaye mutum. Shi yasa idan mutum ya fahimci duniya, shi yasa sai ya bata baya, sai ya zanna lahiya. Idan ka ce kai duniyar nan ita zaka biye mawa, to ba za ka zanna lahiya ba. Kowane ne kuma kai kullum shaidan zai ta ƙawata ba kullum, amma da ka watsar da duniyar nan to sai ka zanna lahiya. Shi yasa za ku ga tarihi da ake ba da na sahabbai da tabi'ai, sai ku ji su ai ta mamaki ba waya suke suna rayuwa, ya suke suna rayuwa.
Ku ji an ce mutum bayan shi ɗaya a duniya, shi ɗaya tal shi ya mallaka. Wani kawai yana da akwatan kaya sama da 10. To waɗannan kayan da ka tattara, in ka shiga kabari duk sai kawo ɗaya da ka same su. Duk abin da ka sani da wanda ya zo wurinka, wallahi sai ka yi bayanai da ka same shi. Kaga fitina ce kenan. Shi yasa ai Allah da kanshi ya faɗi, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Shi wallahi ƴaƴanku da dukiyoyinku fitina ne. To kaga kenan gurin kayi ƙoƙari ka samu ta halal, kayi ƙoƙari ka kashe ta halal. To Allah babu ikon yin haka din. Waɗannan ayoyi kamar yadda nace suna nuna faɗin rahama Ubangiji, Allah ya sa mu cikin ta. Hadisi na farko a cikin wannan babi shine hadisi na 412, an Ubada ibn Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wa anna aljannata haqqun wa anna an-nar haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al-amal, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslim, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu alayhi an-nara. An karɓo wannan hadisin daga Ubada dan Samit, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ban shahida Allah ilaha illallah, duk wanda ya shaida ya yadda ya sakankance ba abin bauta a bisa cancanta sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake bai da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma lalle annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma shi annabi Isa kalma ce ta Allah da Allah ya jefa ta ga Maryam, wa ruhun minhu, kuma shi ruhi ne daga Allah. Wannan ruhun minhu shi yasa su ƴan mission kiristoci suke cewa to Allah ya ce ruhun minhu, ai ruhi ne daga Allah. To kun ga shi annabi Isa shi kanshi ya zama Allah kenan. To amma abin da malamai ke cewa ita min a larabci kala biyu ce, akwai min libtida ila ghaya, akwai min at-tabi'idiyya. Wato akwai ita min da ke nuna sashen abu, wannan abin daga sashen ka yake. Akwai kuma min mai nuna cewa tsakanin da abin da kai ba bambanci, akwai bambanci. Misali, idan aka ce akhastul ma'a minal ibiri, na ɗebo ruwa daga rijiya, kun ga min ta shigo nan. To ita wannan min ɗin kun ga ruwan ai yana da alaka da rijiya, ko ɓangare ne na rijiya shi wannan ruwan. To amma idan ka ce akhastu min Khalidun kitaban, akhastu min Khalidun kitaban, na amshi littafi da Khalid. Yanzu kun ga nan ma'aminci aka ce ko da Allah wannan littafin da Allah ɓangare ne na Khalid, yana da alaka da wani Khalid ta jikin shi bai da man. Kaga kenan ashe wannan min din iri biyu ce, amma shi wancan ruwan yana da alaka da rijiya. To malamai suka ce wannan min din irin ta ce wannan wadda na ba da misali ta biyu da Allah ya ce wa ruhun minhu, ruhi ne daga Allah. Ai shi yana daga cikin ruhi, daga cikin rayuka da Allah ya halitta. Shi annabi Isa ba wai ruhi ne na Allah ba, Allah ya bambaro daga cikin ruhin shi, a shi rai ne cikin rayuka da Allah ya halitta, shi ne ma'anar. Amma bai da alaka da wai a ce ɓangare ne na Allah, shi ma ɓangare ne na halittu na Ubangiji subhanahu wata'ala. To Allah madaukakin sarki a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa annal jannata haqqun, duk wanda ya yarda da wannan abin da muka faɗi ba, kaga wannan kiristoci suke da wannan itikadin cewa annabi Isa dan Allah ne ko kuma shi Allah din ne. To.
Tunda Allah ya ce wa ruhun min, ruhi ne daga Allah, kun ga zama dan Allah su a wurin su. To kuma wannan malamai suka ce a shi ruhi ne cikin, wato shi yana daga cikin rayuka da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Rai ne daga Allah kamar sauran rayuka. To Allah Maɗaukakin sarki a manzo Allah ya ce wa annal jannata haqqun, kuma yana cewa lalle ita aljanna gaskiya ce, wa annan nar haqqun, ita ma wuta gaskiya ce. Manzo Allah ce adkhalahu Allahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna alama kana min al'amal, gwalgwadon aikinsa, gwalgwadon aikinsa Allah zai shigar da shi aljanna. Inda ya kudurce wannan kudurin cewa ya shaida babu abin da ake bauta ba a bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai mai da abokin tarayya, ya yarda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Sannan ya yarda cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. To duk wanda ya kudurce haka kuma ya yarda akwai aljanna, ya yarda akwai wuta, to Allah zai shigar da shi aljanna gwargwadon aikin da ya yi. Idan Allah ya shigar da kai aljanna da rama, to kuma matsayinka a cikin aljanna ya ɗauki aikin da ka aikata. Wani yana tashi a cikin dare yana kiyamar laili, wani kuma ba ruwan shi da kiyamar laili, amma ya kiyaye gaskiya a wurin aikinsa, ya kiyaye salloli na farilla, ya kiyaye azumin Ramadan, yana fidda zakka gwargwado, ya je aikin hajji, ko ga shi ba ya kiyamar laili, amma ya tsare waɗannan wajibabban abubuwan, baya zaluncin kowa, baya ha'inci cikin kasuwar shi, ya tsare kasuwar shi, yana cin halal ɗin shi. Shi kuma wancan ɗoriya akan wancan yana tashi da dare yana sallah, yana karatu alkurani da daddaren nan, yana sada zumunci, yana kaza, kun ga ya ɗora, to aljanna su za ta sha babban saboda ayyukan sun sha babban a duniya. Da haka musulmi in sun shiga aljanna, to kowa Allah zai aje shi a cikin aljanna gwargwadon aikin shi. Dama manzo Allah ya faɗi ba wanda aikinsa zai shiga da shi aljanna, kowa zai shiga aljanna da rama Ubangiji. To amma in an shiga aljanna, matsayin da za a samu, kai kana hawa na ɗaya, kai kana hawa na biyu, to wannan ya danganta ga aikin kowa, gwargwadon aikin ga gwargwadon aljannan ka. Amma ita ramar Ubangiji ba za ka same ta ba sai idan ka yi aiki. Ba ka cewa to ai tunda dai ba wanda zai shiga aljanna da aikin sa, to ai shikenan ni Allah ne zai shiga aljanna, zai shiga aljanna. A'a, Allah ba za la ta iman ku yi aiki, wa kullum muyassar ala ma khuliqa lahu, kowa Allah ya hore mashi, ya sauka mashi akan abin da Allah ya halicce shi akan shi. Da haka kowa ya aiki gwargwadon aiki shi, gwargwadon zai samu aljanna. Wa fi riwayatin li Muslim, a wannan hadisin muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, ban shaida an la ilaha illallah, duk wanda ya shaida babu abin bauta a bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma Annabi Muhammad manzo Allah ne, harrama Allahu alaihi nar, Allah ya haramta wuta akan shi. Ko ga ita wannan ruwaya, duk wanda ya kudurta wannan, to wuta ta haramta akan shi. To amma shi wa aiki shi ke nuna mutum, kamar yadda 'yan karin magana suka ce alamun zuciya a tambayi fuska. Idan zuciyarka na da kyau, a huska ka za a gane. Idan zuciyarka ta ɓaci, to a huska ka za a gane. Da haka aikinka shi ke fassara ka. Idan mutum ana zazzalle sai aka kira sallah, sai aka tashi aka ta yi shi kuma yana nazari bai je ya sallah ba, sai kuma a ƙara kiran sallah dai yana nan zalle, sai a ce wani Musa kai baka zuwa sallah, ce ya tsoron Allah zuciya yake. Kaga a nan saboda Allah yanzu za a yi cewa shi akwai tsoron Allah wurin shi. Idan da yana tsoron Allah sai ya tashi ya ta ya sallai koko. Amma ka ce wai tsoron Allah zuciya yake kuma ba ka sallah, kana ce abin da ka ga dama, ai tsoron Allah zuciya yake. Attaqwa hahuna, ka san wannan hadisin kowa ya riƙe shi, attaqwa hahuna. Ita ai zuciya nan ta wai shi tsoron Allah ne yake wurin zuciya. To ai shi alamun tsoron Allah za a ga ayyukan ka na alkhairi. Shi yasa ake haka to ayyukan sahabbai, a ce in dare yayi sai ka ji kamar zumuwa tana ta taso a cikin garin Madina.
Saboda yadda sahabbai kowa yake kiyamar laili. To yanzu kawai inda akwai wata ƙara da zaka ji kila ƙaramin sharin bacci ce, kowa yana ta bacci. Wani ba saboda bacci sai a yi sallah ba bai tashi ba, a kira sallah ta kiran sallah amma bai tashi ba saboda bacci. To kaga alamun tsoron Allah shine a ga cewa kana bin Allah. Alamun son manzon Allah ko bin manzon Allah ko ka yarda da manzon Allah sai a ga kana yi mai da'a. Allah ya ce ta asal ilahu wa anta tazubu rabbuhu, kana ta saban Allah kuma kana cewa kana sa Allah. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tu, da san ka da gaske kake kana sa Allah to da kai ma Allah da'a. Da haka sabon ka da Allah kana ta yi baji ba gani, to yana nuna kakan gare ke na guri nan. Da haka kana son Allah to za a ga ka baka saba Allah. Ma'ana saba Allah sai da kuskure kake yi, amma gaba gadi to za a ga baka yi sai kuskure, wannan kuma kuskure ko Allah wada a cikin shi. Da haka kun ga wannan daga cikin ramar Ubangiji, duk wanda ya yarda da cewa Allah shi kadai ne abin bauta, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzon Allah, to wannan Allah zai shiga da shi kwata kwata ba Allah ya haramta wuta ta ci shi. To amma ya za mu gane wannan? Shi ne ta hanyar za mu ga mutum ya lazamci abin da Allah ya ce, kuma mutum yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ga kana son manzon Allah kuma kana biyayya gare shi, amma son manzon Allah na shari'a, domin kariya cewa kana son manzon Allah amma ko baka bin abin da ya kaga wannan riyawa ce. A'a, kana son manzon Allah hakikatan. Idan za ka yi sallah, ka yi sallah yadda manzon Allah ya koyar. Idan za ka yi karatu alƙur'ani, ka yi karatun ƙur'ani yadda manzon Allah ya koyar. Idan za ka yi alwala yadda manzon Allah ya koyar. To kaga wannan tabbas kai masoyin manzon Allah ne. A ga kana yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi kana son yaya manzon Allah ya kai ba ka yi. To wannan shine soyayya ga manzon Allah. Amma manzon Allah ya yi nan kai kayi nan, kaga ina wani so? Ai da'awa ce wannan. Idan ba ka ce kana son manzon Allah sai a ce da'awa ce kake. Ita kawai da'awa ba ta gaskata sai aikin ka ya fassara ka. Idan tabbas da gaske kana son manzon Allah za a kana mai da'a. Don haka aka ga sahabbai suna yi. Wani yana ba da labari ya koma wajen Kisra ya ce kai, shi a duniya ya ga wani mutum da ake ladabin da ba wani wanda ake mai irin shi. Sai ya ce ya je Makka, a ya je Madina, ya ga mabiyan Muhammadu yadda suke mai biyayya. Ya ce wallahi yadda suke natsuwa gaban shi, idan suka natsu gaban shi ko tsuntsu zai Hausa ya tashi ba sai ya Hausa ba, ya tashi ba su motsa ba. Haka sahabbai suke. Amma za ka ga ka ce kana son manzon Allah, amma kun yi hannun riga kai da abin da ya koyar, kaga ai ƙarya ce wannan. Ko shakka babu akwai da'awa kuma wadda ba ta gaskiya ba. Da haka da'awa ta gaskiya shi da aka kana bin manzon Allah sau da kawa gwargwadon iko. Allah babu iko haka. Hadisi na gaba, wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahu azza wa jalla. An karɓo wannan hadisi daga Abi Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi yana cewa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, ko ga hadisul qudsi kenan, man ja'a bil hasanati, dukkanin wanda ya zo da kyakkyawa kwara ɗaya tal, falahu asharu amsalha, to yana da kwatankwacin ta guda 10, au azyad, ko kuma ya ƙara bala, ko ba Allah ya ƙara mashi ba sama da 10 din. Wa man ja'a bis sayyi'ati, dukkanin wanda ya zo da mummunan aiki kwara ɗaya, fa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha aw aghfir, to sakamakon mummuna shine mummuna kwatankwacinta, ko kuma Allah ya gafara. Wa man taqarraba minni shibran, duk wanda ya kusance ni Da kamu guda, ɗani guda, taqarrabtu minhu dira'an, ni kuma zai kusance shi zira'i guda. Wa man taqarraba minni zira'an, duk wanda ya kusance ni da zira'i guda, taqarrabtu minhu ba'an, ni kuma zan kusance shi wato gaba guda. Wa man atani yamshi, duk wanda ya zo mana yana tahiya, ataitu har walatu, ni zan zo mashi ina sassarfa. Wa man laqiyali bi qurabil ardi khatiyatun, duk wanda ya riske ni ya haɗu da ni a gobe kiyama, Allah yake cewa zunubin shi ya kai yawan ƙasa ta duniya. Ku ji ba, ba yawan ƙasa ta tsagera ba, ta duniya. La yushriku bi shay'an, amma bai taɓa yin shirka da ni da komai ba. Ko ga wanda ba wai tuba ya ba, a cikin dai zunuban shi ba shirka, ba shirka. Allah madaukakin sarki ya ce laqituhu bi mithliha maghfiratu, to ni kuma zan haɗu da shi da kwatankwacin wannan yawan ƙasai na gafara, ma'ana zan bai gafara duka. Kun ga annabi ba ne ba da zunubin ba je kiyama ko, amma ba shirka. Saboda ƙa'ida da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru man yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kun ga Allah ya ji ƙa'ida, duk wanda ya shirka ya mutu yana shirka, to babu shi babu rahama, kuma Allah baya gafarta wa wanda ya shirka da shi a gobe kiyama. To kaga shirka tana da hadari. Shirka ita ce mafi girman zunubi da ake saba ma Allah da shi. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Bala ya ce ma'anar hadith, ma'anar wannan hadisin, man taqarraba ilayya bi ta'ati, duk wanda ya kusance ni da yi mana da'a, taqarrabtu ilayhi bi rahmati, ni kuma zan kusance shi da rahmata. Kun ga kenan ashe ta yaya ake kusantar Ubangiji? Shi da ta hanyar yin da'a. A ga kana sallar nafila da kuma sallar farilla, a ga kana azumi na nafila bayan sa azumin farilla, a ga kana sadaka, a ga kana kyauta, a ga kana taimako, a ga kana sada zumunci. Kun ga wannan dukkan ayyuka ne na da'a. To ka kusanci Allah da waɗannan ayyukan da'a, shi kuma Allah zai kusance ka da rahamarsa. Sannan ya ce wa in zada zittu, idan ya ƙara ni ba sai ya ƙara, gwargwado yadda bawa yake ƙara kusantar Allah da ayyukan da'a, gwargwado yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara mashi rahama. Fa in atali yamshi, idan ya zo mana yana tahiya, wa asra'a fi ta'ati, ya ce wato yana gaugawa wurin yi man da'a, a taitu har walatan, to ni zan zo mashi ina sassarfa. Ai sababtu alaihi rahmatu, zan zubo mashi rahama. Kaga ya zo na gauga, to zan zubo mashi rahama. Wa sababtuhu biha, sai in riga shi da ita wannan rahama. Walam ahwujuhu ila al-mashayil kathir, ba ni buƙatar da shi da wani wato tahiya mai tsawo ko mai yawa, fil wusuli ila al-maqsud, zuwa ga inda zai sadu, wato inda yake buƙata ya je. Allah zai takaita mashi tahiyar ta zama mai sauƙi wurin shi. Wa qurabul ardi da aka ce bi dhammil qafi wa yuqalu bi kasriha, ana yi dhamma, ana yi ma kafin dhamma ku da aka ce, kuma ana yi mata kasara, ana cewa qirabul ardi kenan. Wa dhamma asawa, amma dai yin dhamma din shine yafi inganci. Bala ya ce wa ashhar, kuma shi yafi shahara. Wa ma'anahu, abin da ake ne da shi, wa yuqaribu bil'aha, wato yana kusa da cikata. Da aka ce bil cikon ƙasa, ai kusa da cika ƙasa da. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Hakika wannan hadisin yana nuna mana yalwar da faɗi na rama Ubangiji subhanahu wata'ala. A nan wurin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin wannan hadisul qudusi, Waja'a bil hasanati falahu asharu amsalha aw azyad. Duk wanda ya zo da wata kyakkyawan aiki, to za a ruɓanya mai har sau 10 ko kuma a ƙara. Kun ga aya Alƙur'ani ba ta yi bayani kan wannan. Allah madaukakin sarki sai da ya ce waja'a bil hasanati falahu ashar amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda, to za a ba shi kyakkyawa 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, duk wanda ya zo da mummunan aiki, ya aikata wani mummunan aiki guda, Allah ya ce fala yujza illa mithlaha, ba wani sakamakon da za mu mai sai kwatankwacin wannan mummuna ɗin kwara ɗaya. Wa hum la yuzlamun, alhali ko ba za mu zalunce shi ba. Wannan aya idan mun gwamata da wannan hadisi tana nuna faɗi da yalwar ramar Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk wanda ya aikata aiki alkhairi kwara ɗaya, za a ruɓanya shi, a ruɓanya shi har sau 10 ko kuma ba ya wuce. Duk wanda ya aikata aiki na sabo guda ɗaya, kwara ɗaya za a rubuta. Ai kaga rama ce ta Ubangiji. Idan Allah da ya so sai ce na ba za a rubuta 10, to sai Allah bai ce haka ba. Kaga wannan rahama ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan mun aikata aiki mai kyau, Allah zai lullunka shi zuwa linki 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 10. Idan mun yi mummuna aiki kuma, kwaran nan ɗaya tal shi kaɗai za a rubuta. To amma duk da haka kuma za ka ga wannan ɗaya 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 da tarin jaye wancan goma goma, saboda yawan ɗaya ɗaya da ake aikatawa. Gaban jikin bawa suna aikata sabo: hannunka, ƙafarka, sannan sai idonka, sai kunnenka, sai harshenka. Waɗannan duk suna aikata zunubai kuma kowane lokaci. Shi yasa ake son bawa zama mai yawan tuba, mai yawan istighfari, domin zunubai dai akwai su kana nan kana yi, da waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. To kuma kaga abin da ya kamata ka hau hanya ta tuba tun da wuri. Da haka wannan hadisi da muka karanta yana nuna faɗi da yalwa ta rama Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi. Hadisi na gaba, wa an Jabir radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, Jabir dan Abdullahi ke, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ja'a arabiyyun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzon Allah, tsira da abinci Allah sabata a gare shi. Faƙala ya Rasulallah, sai ce ya manzon Allah, bal mujibatani sulle bilele mujibatani, bilele wajibabbu guda biyu, bilele wajibabbu guda biyu. Faƙala, sai wanda Allah ya ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Wajibabbu guda biyu su ne duk wanda ya mutu amma ba shirka da Allah, to zai shiga aljanna. Kaga nan ba maganar zunuban shi ake magana ba, in dai ya mutu bai shirka to zai shiga aljanna. Shine mujibatin din guda, wato wajibabbun abubuwa guda biyu. Na biyu din, wa man mata yushriku billahi shay'an, wa man mata yushriku bihi shay'an, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah da wani abu, da kalan nara, zai shiga wuta. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Kun ga a nan gurin akwai abubuwa da ke wajabta abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu ne da ke wajabta abubuwa guda biyu. Bilali abu na farko shi ne duk wanda ya mutu baya shirka da Allah, ko da yana sabo. Wannan yana ne malamai suka ce yana nuna cewa ko da zai shiga wuta sanadiyar saban shi, to wata rana dai za a hito shi a kai shi aljanna. Ko da za a zai shiga wuta, zunubin shi ya kai shiga wuta, in dai ba shirka yake ba, in dai bai shirka, to labudda insha Allah ko mun daren dadewa to zai shiga aljanna. Ko da an yi bai gidan prison din na gidan wuta an daɗe, a ce wakila ya shekara yan miliyoyi haka, Ai dan wuta da za a saka shi a ce shekara za ka yi miliyan 10 da ya ji daɗi. To shekaru ne wanda ba iyaka, ba iyaka, za ka yi ta zama haka kuma har abada. Allah shi kyauta. Shi yasa wato ya kamata mu zama masu taka tsantsan, zunubin bai zama ba shirka ba ce. Wallahi duk wanda ya mutu yana shirka, ba shi ba rama Ubangiji. Kuma ba a tuba bayan an mutu, ba a tuba. Shi tuba ana yin shi ne lokacin da ake aikata aiki. Shi yasa ba Allah da kanshi ya ce wa laysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna sayyi'at, babu tuba ga waɗanda suke aikata aikin zunubi hatta hadar ahaduhum al-maut, har sai da lokacin mutuwa ta zo masu kana qala inni tubtu al, ce Allah mun tuba yanzu. Walal ladzina yamutuna wa hum kuffar, da waɗanda suka mutu suna kafirai. To wannan duk ba Allah bai ansa tubar su. Kaga bayan ka mutu ka koma ga Allah, to ci tuba kuma za ka yi ayan sakamako ne za ka amsa. Kamar ka riga ka rubuta jarabawa ne, in sakamakon da kake tunanin hito. Da haka duk wanda ya mutu bai shirka da Allah, in dai sun zaɓo ne kawai kake yi, ila kana shan giya, ila kana caca, duk wanda dai ba shirka ba ne ba. Ko ba ca aka yi wani shi wannan zunubin Allah ba ce ba maka je kai ta yi, a'a, duk wanda yake aikata dukkanin irin nau'in zunubin da yake aikata, in dai ba shirka ciki, to duk daren dadewa zai shiga aljanna. Duk daren dadewa sai ya shiga aljanna. To mu dai Allah ba mu sa a shiga tun karan farko. Da haka wannan ba hadisi yana nuna faɗi da yalwa ta rama Ubangiji subhanahu wata'ala akan bayansa, cewa wannan mujibata ne din duk wanda da ya mutu bai shirka to zai shiga aljanna. Sannan kuma duk wanda ya mutu yana shirka to zai shiga wuta. To kaga shirka da ita ce kamben, ita ya kamata mu kula da ita. Shirka na ɓata aiki. Allah yana cewa wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablik, mun yi wahayi a gare ka ya kai wanzan Allah dole suka zo kafin kai, la in ashrakta, da ka kuskura kai shirka, la ya wa tsalla amaluka, da aikin ka diya rubde, wala takunanna min al-khasirin, ko da ka shiga cikin masu asara. Wannan da mu ake, wannan ayar da mu ake, maza Allah ba zai taba shirka ba dawa. Amma ana cewa ana yi wa maza Allah magana, amma ma'anar magana tana nihin da mu ake. To kaga ai akwai inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tallaqatumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Kaga nan da annabi ake farko ko ya ayyuhan nabi, kaga ya kai wannan annabi da shi ake magana, shine manzo Allah. Idza tallaqatumun nisaa, to ya aka juya magana ba. Kaga da shi da kanshi aka sai a ce idza tallaqal nisaa, ba la idza arada an yutallaqal nisaa. To amma sai aka ce idza tallaqatumu hunna. To kaga ne sai aka ce idan za ku saki mata fa talliquhunna li iddatihinna, to ku sake su a lokacin da suka gama iddarsu. Kun ga nan gurin da maza Allah ka fara abin da mu aiki. To wannan ba wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wannan ba da mu aiki. Manzo Allah har ko ba ga Ubangiji ba zai taba shirka ba, ba zai shirka ba. To kun ga da mu ake wannan kenan. To kaga kenan ya kamata mu taka duk abin da za a ce shirka ne, wallahi ka kai shi, duk saukin shi wallahi ka nisance shi. Kawai ko ce aka in dai ka mutu baka shirka, kaga ba ce aka yi ba baka sallah, ba ce aka yi ba kana sallah ko kana ziyara ko kana kaza ko kana kaza, in dai ka mutu baka shirka, to duk inda za a juya a juya sai ka shiga aljanna. Ko da ka shiga wuta wata rana za a hido ka za ka ci aljanna. Kaga wannan yana da muhimmanci, ya kamata musulmi ya tsare wannan, ya sani cewa lallai lallai musulunci wato yana da faɗin rahama. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wata rahamar shi. Kaga waɗannan abubuwa abinda ake so ƙudurinka na zuciya ya ƙarfi, ƙudurinka na zuciya ya ƙarfi.
Bala waɗannan abubuwa ai ƙudurce ƙudurce da zuciya, ba ka shirka da Allah ƙuduri ne da zuciya. To amma kun ga wasu abubuwa da ake faɗi, wallahi in ka ji wani abu kai ka ce sama za ta faɗo, wani abin da wani ke wani. Na ga wani mutum wanda yake cewa shi ya rantse da Allah, in dai Shehu Ibrahim Yasi, in dai zai shiga aljanna to zai shiga, shi ba zai shiga, amma in wuta za a shiga shi ba wuta zai shiga. Haka wai ke wani. Shi idan dai Shehu Inyasi wuta za a yi, amma shi za a aljanna, ya ce to shi ba zai shiga aljanna ba, wuta za a sa shi wutai. Kai, wato idan wani ya ɓace shi kenan, kamar yadda maza Allah yake cewa man yahdihi Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Duk wanda Allah ya shirya to ba wanda ke bata da shi, duk wanda ya bace kuma wallahi ba mai shirye shi. Wai dan Allah kullum abin da mu muke jan hankali ga mutane, duk wani shehi da zaka ce shehi ka yana da karama, shehi yana da kaza, shi da Allah ya kai maza Allah, to dan bi baka sake shehi ka maza Allah? Ko sahabi bai kai ba. To amma wai mu abin da muka ce ka kama maza Allah duka ƙyale kowa. Shehu Ibrahim ɗin nan duka ɗauko har Najeriya da ya zo, ko ba su shekaru ya da mutuwa, garin shi ba su da yawa da mutu da ya mutu. To wai wani matsayi ke gare shi wanda zaka ce wai shi in dai Allah wuta zai sa shi, kai zai saka aljanna, kai ba a hiddo ka saka wutai? Wani garari ne wannan. Ai kaga wannan gararin yayi yawa, sai ka ji wani abun kamar tatsuniya ce ake yi, har ka samu wani na raba aljanna. Wallahi tallahi malam, wata rana ka tsara ake babu labari, wani malami ne zabi karatu yake babu labari, ya ce yake ce wa yanzu nan wani shehi ya gama raba aljanna, wasu ne ga suna ta kumbure kumbure, wai shehi ne ya zo ya sauko masa mota, sai ya ce kai nan da gafarta muku, suna ta murna. Sai wasu ka zama ya ka ce a ku banda kutukun, ku banda kutukun, wai kaga wannan banda su ɗin, wai ita ta bata masa rai. Shi wannan shi wa ce shi ya aka ya gane ba zai shiga aljanna shi har ya ba wani. Wannan duk yarda da wannan sakarcin, to ina jin ba kila ya akwai wani abin da ya wuce wawa, kila shi ne a ce dai akwai wani mutum da zai zo ya baka aljanna haka kawai yanzu kikirin da shi. Allah shi ne da a kamar yadda na ce, wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, kuma yana nuna faɗin yalwa ta rahamar Ubangiji, sannan kuma yana nuna girman shirka, abinda zai hana ka shiga aljanna da abinda zai hana ka shiga wuta. Ai kaga waɗannan abubuwan ba ƙanana ba ne ba. Da haka dai wajibinmu ne wato mu gano menene shirka, sannan mu nisance ta. Mu gano shirka mu nisance ta, shine babban mafitan. Duk abin da kake inda kana shirka to ka shiga cikin matsala. Da haka mai ƙoƙari iyakacin yin cewa duk abin da za mu ya zan ba shirka cikin shi. Kun ga dai wannan hadisin ya ce abubuwa wajibabbu guda biyu. Mene ne abubuwan nan na wajibi guda biyu? Su ne na farko, duk wanda ya mutu baya shirka, to abu wajibi na farko to sai ya shiga aljanna. In dai baya shirka, duk yadda za a daɗe sai ya shiga aljanna. Na biyu, duk wanda ya mutu yana shirka to wuta za a. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu duk dai maganar shirka ce, ko ba ka watsar da shirka, duk maganar shirka ce, ko dai kana shirka ko baka shirka. Da aka wajibi ne mu kula da waɗannan abubuwan, musamman abin da ya shafi wannan shirka.
Je makaranta domin mu gane abin da wannan shirka din take nufi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya sa mu dace. To ina ganin kuma nan ya kamata kila mu tsaya. Abin da na faɗi daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi tuntuɓe ko kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon kauce mata. Allah ya shirya da mu ta barkin sama da daidaici. Wurare da ake ta fama da tashi-tashin hankula, muna roƙon Allah ya kawo sauƙi da rangwame. Sannan waɗanda aka sace suna hannu, muna roƙon Allah ya kubatar da su, ya sa masu mafita. Sannan kuma muna roƙon Allah ya mana maganin waɗannan barayi waɗanda suke ta'addaban mutane. Allah ya mana maganin su baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ka ega Falasɗinawa kuma waɗanda suka samu wata sa'a, to ka san dai dama dole duniya to masu ca dada, duniya za ta masu ca. To muna roƙon Allah ya shige masu gaba. Muna jin addu'o'i da ake tai masu gaskiya, Allah ya shige masu gaba. Wani lokaci ɗan hakin da kare na sai ya tsone ma ido. To kaga dai ko yanzu ko ma me aka yi, Falasɗinawa sun yi wata mummunar ɓanna, sun ba Isra'ila mummunar ɓanna, wanda ita Isra'ila a mawarki ba wata tsammanin Falasɗina za ta yi mata wannan abu. Kun san su Yahudawa abinda suka ɗauka, duk mutanen duniya kaf ba mutane ba ne ba, su kaɗai ne mutane. Da aka in aka kashe ba Yahudiya ɗaya, to za ka ji duniya ta ɗauke cida, ana ta zuzuta abu. Amma duk wanda za a kashe ba ba Yahudiya ba, wala ba ta shi ake ba. Kuna gani abin da ya sa Amerika ke goya masu ba, tattalin arzikin Amerika an ce halinsa yake. Su ne manyan 'yan kasuwa, su ba su mulki, ba su mulki, ba su ba wani mukamin da suke hitowa, amma dai tattalin arzikin Amerika kuma halinsa yake. To galibi dama mulkin, kun san su mulkin ƙasashen duniya wahala ce, su ba kuɗi ake samu ba, wahala ta yi yawa. Mulkin Najeriya ne ake ɗiba kuɗi a samu kuɗi, har ma idan wani ya ɗebi kuɗin ba, in da za ka tsare shi ka ce me za a yi da su, bai san abin da za a yi da su ba, bai iya lissafi. In ba haka ba malam, ka ji mutum ya saci wai biliyan 10 ko biliyan 20. To malam, biliyan 1 ma malam ya za ka yi da ita a rayuwarka? Kuma in ka kinsa shekarun wanda ya wannan ɓallai, sai ga shekarar shi ta kai 70. To da Allah duk me za a yi da su? Me za a yi da su? Mun ga wani hauka ne mutum kawai ke ta yi. Saboda idan da an gyara ƙasar ba sai an sha wahalar cewa sai na sa tambaya ana kuɗi ba. Ƙasar ce da aka lalata. Allah ka abu lokacin da za a gyara ɗin. Falasɗinawa Allah ya sa musu mafita, kuma Allah ya ba su nasara. Da su da dukkanin musulmai da ke gwagwarmaya ta musulunci, Allah madaukakin sarki ya ba su nasara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.